Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ke na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ta dawo kashi na shida. Sumayya ta yunkura daga inda take warwasa ƙasa da nufin tashi, amma sai ta kasa. Hankali kuma sai maganganun wacce har yanzu take kokwanton shin wai Aisha ce ko kuwa wata ce take mata surkulle, ko kuwa dai me ke shirin faruwa ne. To amma dai a yanzu ta canza tunaninta domin ta tabbatar wannan ba Aisha bace ƙawarta, ko wace ce to ba mutum bace. Ta dai tabbatar da cewa Aisha ta riga ta mutu. To amma tambayar da take yawan maimaitawa a ranta ita ce, shin wanda ya mutu yana dawowa ne? Sai da ta dage sosai sannan ta iya miƙewa, domin ita kanta ta san ta bugu sosai. Don haka sai ta ji gidan ya yi mata duhu, kunci game da zafi. Hajiya Saudat, mahaifiyar Sumayya, tana zaune a falo kan kujera. Kwatsam sai ganin Sumayya ta yi ta faɗo mata falo babu ko sallama. Kuma abin da ya fi jan hankalin Hajiya Saudat shine kukan da ta ga Sumayya ta fashe mata da shi. Da sauri Hajiya Saudat ta miƙe tana tambayar Sumayyar, "Ke lafiya? Me ya faru na ganki da akwatu? Kuma kin shigo kina min kuka babu ko sallama?" Sumayya ta faɗa jikin Hajiya Saudat tana ci gaba da rera kuka. "Subhanallahi, Sumayya, wai me ya faru? Zauna ki faɗa min." Hajiya ta riƙe ta ta zaunar da ita akan kujera. Sannan ta zauna tana lallashinta domin ta yi shiru ta kuma faɗa mata abin da ya faru. Sumayya ta daina kukan kuma ta kwashe labari kaf, dukkan irin abubuwan da suke faruwa ta faɗa mata. Hajiya Saudat ta yi matuƙar girgiza da jin labarin abubuwan da Sumayyar take gani a gidanta. Abin da ya fi bata tsoro da mamaki ma shine abin da ya faru da ‘yarta Sumayya yau da gargaɗin da Aisha ta yi mata. Hajiya Saudat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Tabɗijan, wannan al'amari akwai ɗaure kai, to amma dai bari abbanki ya shigo, ai mu kam zama bai gan mu ba." A nan mama ta ci gaba da kwantar mata da hankali har ta saki ranta. Ta tashi ta ɗauki akwatinta da ta shigo da shi ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta faɗa kan gado a kasalance. A take kuma sai mijinta Barista Sadiq ya faɗo mata rai. Nan da nan ta ɗauko wayarta ta kira shi. Yanayin muryarta da ya ji ne ya sa ya fahimci akwai abin da ke faruwa. Ya ce, "Mai Sumayya, wani abin ya faru ko? Ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min komai." Da farko ta yi ƙoƙarin ɓoye masa, to sai kuma ta ga rashin dacewar haka. Ta ce, "Ina fata kana cikin ƙoshin lafiya." Ya amsa da "Lafiya ƙalau nake." Sannan ta kwashe labarin abubuwan da suka faru ta faɗa masa. Kafin ta kai ƙarshe sai kuka ya ƙwace mata. Inda a cikin kukan take faɗin, "Yaya Sadiq, ina kokwanton mutuwar Aisha. Anya kuwa Aisha ƙawata ta mutu?" Sadiq ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "Haba Sumayya, ya kike wannan maganar? Shin kin taɓa ganin wanda ya mutu aka yi masa sutura, aka sallace shi, aka je aka haƙa masa kabari aka binne shi kuma ya dawo?" Cikin kuka ta ce, "A'a." Ya ce, "To Aisha ta mutu, kuma na tabbatar kowace kike jin muryarta ba Aisha ƙawarki ba ce." Sumayya ta yi zumbur ta tashi zaune daga kan gadon ta ce, "Yaya Sadiq, to wace ce take min haka?" Ya ja murmushi sannan a hankali ya ce, "Ko ma wace ce za mu sani. Ki yi haƙuri in dawo tukunna, sai mu san me ya kamata mu yi." Ta ce, "Yaya Sadiq, ni dai ina tsoro, ina tsoron abin da zai biyo baya." Ta sake fashewa da kuka. Ya ce, "Don Allah Sumayya, ki daina kukan nan, ki yi haƙuri, ki manta da komai, ki yi addu'a. Yanzu kina ina?" Ta ce, "Ina gida." Ya ce, "Wane gidan?" Ta ce, "Gidanmu, domin ba zan iya ci gaba da zama a gidanka ba. Ina tsoron abin da zai same ni duba da irin gargaɗin da aka yi min." Ya ce, "To shikenan, ki yi zaman ki a nan gidan naku, idan na dawo jibi insha Allahu zan san abin yi." Ta ce, "To Allah ya dawo da kai lafiya." Ya ce mata, "Amin, ki yi min murmushi saboda na yarda kin kwantar da hankalinki." Murmushi ta yi amma na yaƙi. Da aka suka yi sallama ta ajiye wayar. Sai dai ajiye wayar ta take da wuya sai ta ji wata irin dariya ta bayyana cikin ɗakin. Can kuma sai ga muryar Aisha ta bayyana. "Haba Sumayya, wai kina tunanin zan rabu da ke ne muddin kina tare da mijina? To ba zan taɓa ƙyale ki ba. Yanzu ma kashedi na zo yi miki, kada ki kuskura ki koma gidana da sunan zaki ci gaba da zama da Sadiq a matsayin ki na madadina. Ba zan iya haɗa kishi da kowace mace ba, Sadiq nawa ne ni kaɗai, don haka ki ji ki ƙara ji, ki yi ƙoƙarin rabuwa da Sadiq ɗina, idan ba haka ba kuma sai na mai da ke makauniya."
Murya ta cika ɗakin da amo mai amsa kowa, wanda har sai da Sumayya ta saka hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta. Bayan muryar Aisha ta ɓace, sai Sumayya ta tashi a guje ta fice daga ɗakin tana ƙwallawa mama kira. Hajiya Saudat ta fito daga ɗaki da sauri tana faɗin, "Ke Sumayya, lafiyarki? Me ke faruwa ne?" Cikin tsoro da firgici Sumayya ke faɗin, "Wayyo mama, ita ce." Mama Hajiya Saudat ta ce, "Ita ce wa?" "Aisha ce." Mama ta ce, "Me ta yi?" Sumayya ta ce, "Ita ce ta dawo, wallahi mama ita ce. Ta ce idan ban rabu da Yaya Sadiq ba za ta makantar da ni. Wayyo mama, ku taimake ni." Hajiya Sauda ta rage Sumayya gam tana faɗin, "Ki nutsu Sumayya, ki nutsu. Ni ban ga kowa a bayan ki ba. Amma sai faɗi kike wai Aisha ce ga ta nan. Babu wanda zai makantar da ke. Rabu da koma waye, insha Allah za mu yi wa tufkar hanci." Wata uwar guguwa ce ta tashi a tsakar gidan tare da yin sama da bokitin ƙarfe da tukunyar ƙarfe tare da wata katuwar roba da tsintsiyar sharan da ke tsakar gida. Duk suka tashi sama. Mama da Sumayya suna ganin haka suka tsaya cike da mamaki tare da daga kawunansu sama suka bi kayayyakin da guguwar ta yi sama da su a tsakar gidan. Suna cikin haka sai gani suka yi tukunyar ƙarfe da bokitin sun yi kansu za su faɗo musu. Da sauri mama ta ja hannun Sumayya suka faɗa falo tare da rufe ƙofar da sauri. Tabɗi jam, mai sauraro, anya kuwa ko dai Aishar ce ta zama guguwa ta dawo? Ku biyo na kashi na 7.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu ta yau hanya.